KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Kamar dai yanda ɗimbin ƙungiyoyin da ke faɗin jihar Kebbi suka sha alwashin tallafawa ilahirin al'ummar da ke faɗin jihar domin cin gajiyar gwamnatin jihar Kebbi, inda suka bayyana cewar yin hakan na ɗaya daga cikin hanyoyin da kowa zai amfanu. A bisa haka ne Maryam, mamar matasan matan da ke barikin Birnin Kebbi, ta kafa wata ƙungiya mai suna Mamar Matasa Women Foundation, inda ta gudanar da taro a yau 1 ga watan 2 shekara ta 2026 domin tallafawa mata 200 da kuɗaɗe naira 10,000 goma tare da ba da tallafin fom ɗin JAMB ga ɗalibai 'yan makaranta. Ga dai yanda taron ya gudana.
Da na kira ku a kai ne, ina godiya ga kowa da kowa da ya taru a wurin nan. A yayin da kowa ya tashi komawa, bari Ubangijin Allah ya yi bi tare da shi. Bari Allah ya maishe ku dukan ku lafiya. Kuma ina kira ga mata da maza, duk wanda bai da katin zaɓe ya hanzarta ya yi ƙoƙari ya je ya yi katin zaɓe, saboda mu zo mu mara ma shi mai gida gwamna baya. Ku zo ku yi ƙoƙari mu je mu yi. Ina ƙoƙari, ina kira ga maza da mata, kowa da kowa, ku zo domin mu mara ma babanmu da mamanmu Hajiya Nasare baya. Na gode muku. APC! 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 Najeriya! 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 Jihar Kebbi! Jihar Kebbi! Na gaishe ku, na marabci kowa da kowa.
A mai girma matan gwamna, uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, wadda ɗanta ya wakilta, Bashar, mune muku barka da zuwa. A mayan baki da Allah na wurin ga kuma mune muku barka da zuwa. Mata, mune muku barka da zuwa. Bari mu ɗan yi taken jam'iyyar mu, don ita ce an makasudin taron mu. Ita an abin da ya kawo mu wurin. Jihar Kebbi, Allah ya gwada mana Ƙaura ya sake maimaitawa sau biyu. Allah ya maimaita mana Ƙaura sau biyu. Allah ya tabbatar da kujerar Ƙaura sau biyu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A mama matasan bariki, mama matasan bariki, da ke da matanki, dole mu yi muku godiya, jam'iyya ta yi muku godiya. Dalili, duk waɗanda sun kai, duk inda wanda ɗan siyasar da ya to wurin ga ya ga irin yadda kun ka tara kanku, kun ka haɗa kanku mata, dole ya ji daɗi. Saboda siyasa yanzu ta riga ta ɗauki harami, dole duk inda za a yi ta sai da mata, kuma kuna da ƙarfi ƙwarai daga cikin siyasa. Mun gode, mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Mama matasan bariki, kina tare da mata, ke tara mata ƙwarai da gaske. Ki godiya ga Ubangiji, kuma ki yi hankuri, ki zauna lafiya da matan nan, shi ya kawo ki haka. Ko kuma mata, ku yi hankuri da jagorancin da take muku. Alhaji Sama'ila Mabo ya kamata a ce yana wurin nan. Tun jiya mun shirya tahowa, amma Allah bai tabbatar, bai shirya tahowa ce ba, saboda ya tashi, mai gida ne, baba ne ya aike shi. Don haka shi ya sa mu ko muka to muka wakilce shi. Inda Sama'ila Mabo ya taho wurin nan, to lalle lalle ban ba in abin da zan ce muku ma sai dai in muku ƙarya. Amma yanzu ga na tabbatar da ba Sama'ila Mabo ba, ko mai girma gwamnan jihar Kebbi sai ya ji daɗin wanga taro na. Wannan tun da mun ka taho, Mabo ya jiya, ga Bashar na ya taho, uwar gida na ji, gona na ji. Shi ma Mabo, uwar gida na ji, gona na ji. Insha Allah. Allah Ubangiji, Allah Ubangiji, saboda a riƙe tahiya, a riƙe tahiya, ba a ja da baya. A riƙe tahiya, a riƙe tahiya, ba a ja da baya. Kar ku yadda, kar ku yadda da duk abin da za a faɗa muku. Wallahi Ƙaura alheri na ga jihar Kebbi. Saboda mi? Saboda ko ba ka sani ba dai ka gani, ko kurma kake ka jiya. In makaho kake an faɗi ka jiya, in kurma kake ka gani. Wallahi ka gani mu ido. To Allah mata, kada kowa ya ruɗe ku, kada kowa ya ruɗe ku.
Gwamnan jihar Kebbi tun ba a kawo shi ba, tun lokacin yana takara, an hito an faɗa muku alheri na. Kuma alherin ya bayyana. Har yau duk wanda ka gani sai dai a yi wa Ƙaura. Ƙaura ɗaya a gonan da kuka gani, duk inda ya wuce ko ina.
Mun yi zama da gwamnoni da yawa.
To ko shi abin farin ciki na, ba nan jiha gaba ko wata jiha an ka tai, kuna gani ana faɗin wani na Ƙauran Gwandu, wani na Ƙauran Gwandu. A madadin Alhaji Sama'ila Mabo, Za a ba wannan ƙungiya miliyan 1 Su ƙara.
Baban Ima. Shi a gaskiya.
Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Her Excellency Hajiya Zainab Nasare tana wurin wani program yau 1st February. In ba a manta ba, yau shine World Hijab Day. So suna program yanzu haka a Safar na rana ta hijabi ta duniya. Duk daga mata nan kowa da hijabi ne. Hijabi shi an mutuncin ya mace. Hajiya Maryam, ko kuma a ce maman matasa, na ji ana ce mata maman matasa ta bariki, ta kuma maman matasa kila da ta Birnin Kebbi. Ba bariki ɗin ba. Fitowa ta wurin ga, na ga alamun tana da alaƙa da mutane mai kyau, saboda na ga jama'an mu da yawa waɗanda za a cewa ta haɗa negative and positive. Kun san ga yanayi na siyasa za ka ji wanga wanga haka, duk da wuri guda ake, wanga wancan haka, amma duk inda ka to ka ga mutane an haɗu wuri guda, to za ka ga kamar Ƙaura shi ya tara su. Har da yayata na gani. Kun ga kenan ta koma shugaban matasan Birnin Kebbi. Har da mu mun shiga ciki. Zama lafiya da mutane shi ya kawo haka. Ina ga ko yaron da ka kuka yanzu ga an ka ce a kira shi shi yi bayani, in yana iya bayani. Kuna faɗin alheran da
Tun Najeriya mun fi kowa gwamna.
Sun shiga lungu da saƙo, babu wanda aka bari baya ga waɗannan abubuwa ɗin.
Ya gyaru.
Mai gida Mabo ya turo wakilan shi, lalura irin haka inda ba a gane shi ba, sai dai wani babban uzuri na dole ɗai. Duk inda an ka tara jama'a irin haka masu yawa, an ce za a ba mata 200 tallafi. Ya ba da miliyan 1, ni ma zan ba da miliyan 1, su zama miliyan 2, a ƙara ga abin da za a ba mata 200. Ita kuma uwar ƙungiya kamata ya ta shiga duk inda aka ga matar gwamna a gani ta.
Maganar ka guda haka yi.
A yi mata hanya, a yi mata ƙawa. Ya zan ana ganin ta gab gare ta.
Ya ce mai zuwa lokacin da kuna haɗa, ko haɗa.
To, matar gwamna cewa ta yi a to a ga taro. In an ka ga taro,
A shi ga ka wuce.
A ɗauki uwar taro a kai mata.
Wallahi ka wuce. Ka Wallahi ke wuce.
An kai mata, Ta san yadda za ta sake shirya wani taro tare da waɗanga mutane. Jama'a, kun san mi a taron matar gwamna ko?
Mun san taron ba? Mun san taron Nasara wannan. Uwar gidan gyara gida ba uwar gidan.
Ita ta hi son ta ji mi a tsarin uwar ƙungiya, sannan ta san ya za a tuhito ma lalura insha Allah. Shugaban ƙungiya ta yi wata magana mai muhimmanci, cewa waɗanda ba su da katin zaɓe. Duk abin da ya tara mu wurin ga, in ba mu da katin zaɓe, aikin banza na, kuwa ɗaya za mu yi mu wace. Insha Allahu, through matar gwamna za a tsara da ita uwar ƙungiya a dibi waɗanda ka buƙata a yi musu katin zaɓe, a yi musu katin zaɓe. Har da 'yan makaranta, duk da Malam Bashir na nan, principal na ga makaranta.
Allah Ubangiji shi taimaka ya sa mu dace. Na gode ƙwarai.
Award of Excellence, wato lamba yabo mafi girma da ake baiwa kowane ɗan ƙasa idan ya taka rawar ci gaba. Muna ta yabo domin karramawa ga Alhaji Faruku Buro irin ƙoƙari da yake yi. A ƙungiya ta ce tana yaba da irin ƙoƙarin da ubar ƙungiya yake yi. A Allah ya kyauta, ya yi daidai mun. Kai, ya za ka gita tsakanin kyamara da masu hoto da wanda ake ɗauka? To, congratulations. Kowa ya daga yana mun gode ƙwarai da gaske.
Ya Maryam ta bada sako, ta ce a ga nan da hoton gwamna, da hoton matar gwamna, da hoton Mabu, da hoton Hajiya Maryam. Yana ga tun da kiga akwai hoto, ya kamata a ƙara wani abu. Insha Allah za a ƙara. Allah ya taimaka.
To, masha Allah.
Allah ya kyauta. Sorry na baki da hannu hagu. Kamata you should be in my right hand side.
So congratulations. Say Mrs. Maidawa. So congratulations, Mrs.
Allah ya kyauta.
Helen Enalegu. Congratulations. Blessing Luka. Nan guda uku su ne su ma za mu.
A sako daga jagoran siyasar jihar Kebbi, ya ba da ₦500,000 ga wannan ƙungiyar.
Masha Allah, dala ta ba.
Uwar gidan shi wata.
Uwar gidan jagora.
Amaryarta sun ba da ₦300,000 ga wannan ƙungiyar.
To, masha Allah, muna godiya.
Masu kallon mu, ƙarshen rahoton namu kenan. Bello A. Dalijan daga Ƙauran Gwandu TV.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.